Akwai lauje a cikin naɗi a batun canjawa Abdul-Jabbar gidan yari. Maganganu daban-daban da zarge-zarge suna ta fitowa daga ɓangarori daban-daban a kan batun canjawa Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Nasir Kabara gidan yari, wanda aka ɗauke shi daga gidan yarin Kano ta Kurmawa zuwa gidan yarin Abuja wato Kuje. Abubuwa dai sun rikice suna kuma ƙara rikicewa a jihar Kano akan al'amarin addini, wanda ana cikin wata cakwakiyar kafin ta mutu sai kuma wata sabuwa ta sake ɓallewa. A yanzu haka maganganu ne guda uku manya-manya suke ta kai kawo a jihar Kano, dukkansu kuma akan addini. Magana ta farko, al'amarin babban malamin Izala Sheikh Lawan Triumph, wanda ake zargin ya yi munanan kalamai na ɓatanci na rashin tarbiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda amma 'yan Izala 'yan uwansa ba sa masa wannan zargi ba kuma sa masa wannan kallo na cewa ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato dai zargin da ake wa Sheikh Lawan Triumph ɗin na yin kalaman ɓatanci ga Annabi, 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke masa wannan zargin. Sai rikici na biyu, wanda shi kuma daga ɓangaren babban malamin Tijjaniya Sheikh Nazifi Alkarmawi, wanda shi ma ake zarginsa da yin kalamai na rashin tarbiyya na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai amma shi ma Sheikh Nazifi Alkarmawi, 'yan Tijjaniya 'yan uwansa yawancinsu ba sa masa wannan kallon na cewa abin da ya faɗa ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da 'yan Izala ne kaɗai ke masa wannan kallo na cewa abin da ya faɗa tabbas ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dai anan laifin da ake zargin malamin Izala ya aikata, to a gurin 'yan ɗariƙa ne ya zama laifi, amma a gurin 'yan uwansa 'yan Izala kwata-kwata ba laifin da ya aikata. Haka shi ma laifin da ake zargin malamin ɗariƙa ya aikata, to a gurin 'yan Izala ne fa ya zama laifi, amma a gurin 'yan uwansa 'yan ɗariƙa kwata-kwata babu laifin da ya aikata. To sai kuma rikici na uku wanda yake faruwa a jihar Kano, wanda shine rikicin Sheikh Abdul Jabbar. Duk da cewa wannan ba sabo ba ne, ya faru ne tun lokacin tsohuwar gwamnatin Kano ta Abdullahi Umar Ganduje, amma yanzu maganar Abdul Jabbar ɗin ta yi kamar ma ta dawo sabuwa ne. Wato dai a taƙaice rikici ukun da ke faruwa a jihar Kano kuma duk kusan a lokaci ɗaya akan addini. Ɗaya na ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriyya ne, wato na Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Ɗaya rikicin kuma na ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, wato na Sheikh Nazifi Alkarmawi. Yayin da rikici na ukun kuma na ɓangaren Izala, wato na Sheikh Lawan Triumph. To yanzu dai mu tattara mu koma kan labarinmu. Al'amarin ɗauke Sheikh Abdul Jabbar daga kurkukun Kurmawa ta jihar Kano zuwa kurkukun Kuje da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Ana zargin cewa tabbas akwai wani lauje a cikin naɗi akan wannan al'amari. Bari ku ji wannan maganar kai tsaye daga bakin ɗan uwan Abdul Jabbar ɗin, wato Malam Askiya Muhammad Sheikh Nasir Kabara, inda za ku ji yadda ma al'amarin ya faru gaba ɗaya, kamar yadda shafin Freedom Radio suka wallafa.
To ni sunana Askiya Muhammad Sheikh Nasir Kabara. Kuma ni ɗan uwa ne na jini ga shi Sheikh Abdul Jabbar, wanda ni shakikinsa ne kuma ni ne ma nake bin sa a ɗakin.
To zuwa yanzu tun daga lokacin da ake ta labarin shi Malam Jabbar da yake ta fita nan da can, me wanne irin wani hali ake ciki ko kuma me kuka sani dangane da sahihin shi maganar tasa?
Eh to da farko dai gaskiya mun wayi gari ne kawai an je kai masa abinci aka ce an ɗauke shi an fita da shi daga nan, kuma babu wani cikakken bayani da aka yi cewa ina aka kai shi, suwaye suka ɗauke shi, me ya faru, ya aka yi. Sai daga baya ne da aka ci gaba da bincike, su hedikwata na hukumar take kula da gidajen gyaran hali suka tabbatar da cewa an ɗauke shi ne an mai da shi gidan gyaran hali na Kuje wanda yake Abuja.
To tun daga lokacin da wannan sanarwa ta zo muku na cewa an mai da shi zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja, kun samu zantawa da shi malam?
Eh, maganar da ake ciki yanzu, akwai daga cikin yaransa wanda sun je sun gan shi kuma sun yi magana da shi, sun kuma same shi a cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
To a ganin ku menene ya sanya canza masa guri?
To, wato ana maganganu iri-iri, wanda su hukumar kula da gidajen gyaran hali suna magana cewa magana ce da take da alaƙa da tsaro. Kuma mutane suna ta faɗi albarkacin bakinsu. Akwai masu magana cewa issue ne na wani clip da wani yaro ya wasu maganganu a social media. Sannan kuma akwai wanda suke alakanta abin da yanayin da yake faruwa yanzu halan a jihar Kano dangane da wato dambarwa da ta taso ta wani malamin addini, Malam Lawan Triumph, wanda aka hukumar ko in ce kwamiti na shura suka gayyace shi, aka tattauna da shi dangane da wasu matsaloli da suka taso da suke da alaka da zargi na ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai wanda su kuma suke ganin batun yana da alaka da musamman wani ɓangare na addini. Lokacin da wannan hamiyar ta taso ta ci Malam Lawan, an ga ɓangare na Izala sun ta yin maganganu, suna kira, suna wa'azi ga gwamnatin jihar Kano, har ma da barazana akan suna zargin cewa wato kamar za a saki Malam Jabbar, da haka suke gwamnati barazana kan cewa in ta sake shi, wasu ce barazana ba za su zaɓe ta ba, wasu maganganu dai iri-iri. To an ka kawo duk irin waɗannan, kowa da irin nasa maganganun. To amma dai mu abin da muke dubawa a nan shine wato a gaskiya wato akwai lauje cikin naɗi mu a tamu fahimtar dangane da batun canja masa waje da aka yi daga Kano zuwa Abuja. Abu na farko, yau Malam Jabbar sama da shekara 4 kenan yana wajen nan. Ba a taɓa tunanin canja masa waje ba sai a yanzu. Me yasa sai a wannan gabar da mun ji wasu ɓangarori suna ta yi wa gwamnati ƙalubale akan cewa in aka fitar da shi ba za su yadda ba, za su ɗauki mataki. Sannan na biyu kuma gashi mun ga a ranar da aka yi muƙabala da Malam Lawan Triumph, a ranar kuma aka ɗauke shi aka canja masa guri. Idan kuma ana magana ne na cewa ai akwai wani yaro da ya wasu maganganu a kafafen sada zumunta dangane da batun cewa za su fitar da shi ko wani abu makamancin haka, mu a namu tunanin ko a namu ra'ayin ko a fahimtar mu, idan har aka sami wani jita-jita ko wani ya yi wasu kalamai wanda suke na barazana da harkar tsaro, kamata a tsaya a bincika. Ba a ɗauki mataki kawai kai tsaye ba tare da bincike ba. Idan an samu wani ya yi wasu maganganun da ake ganin suna da barazana da harkar tsaro,
sai a
yi bincike a gani nan maganar da ya faɗa daidai ce, haka ne, akwai wannan shirin, babu shi, suwaye a ƙarƙashi. Bincike ya kamata a yi, bincike kuma shi zai tabbatar. Amma ba a yi amfani da kawai jita-jita na social media wanda kowa yana iya shiga ya faɗi albarkacin bakinsa, tun da waje ne wanda yake babu wani wanda ya isa ya sa wani ko ya hana wani. Ya zama a ce an yi amfani da wannan jita-jitar an zo an hukunta wanda bai ji ba bai gani ba. To mu muna ganin wannan gaskiya wato akwai lauje cikin naɗi. Domin abin da muke samun bayani yanzu, sakamakon Daga cikin yaransa wanda suka je suka ziyarce shi suka yi magana da shi, hanyar da aka bi wajen ɗauko shi aka kawo shi ba hanya ce wacce take ta mutunci ba.
Na.
Ba hanya ce wacce take mu za mu saki jiki mu san cewa wato yana hannun aminci ba.
Na.
Domin rahoton da muka samu cewa lokacin da aka je aka ɗauko shi cikin daren nan ba amma ba shi damar ya tafi da komai dangane da abin da yake wato na amfani na yau da kullum da yake da su a wajen nan ba.
Na.
Ba a ba shi dama ko maganinsa ba a ba shi dama ya ɗauka ba. Duk wani abin da yake amfani da shi a wajen nan a can ya baro su a Kano aka kawo shi sun kimfakira ko babu wani abu a tare da shi. Kaga wannan shi nuna cewa kenan babu wani magana na cewa akwai mutuntawa, akwai magana ta karramawa, akwai magana ta kula ke. To mu wannan gaskiya da daga mana hankali akan cewa to lallai akwai lauje cikin nadi.